Waye?
Room service ne.
Ai ban kira room service ba.
Eh, daman hajiya akwai dan matsala ne, ni ne na gyara ɗakin da safe. To ina kyauta da san na jefar da national ID card ɗina ne a ciki. Da Allah idan ba za ki damu ba, ki dan taimaka min minti ɗaya zan dan shigo sai in duba. Saboda na tashi gida zan tafi.
Ya sunanka?
Sahabu Zaria.
Ina zuwa. Alo, reception? Kuna da wani staff a nan mai suna Sahabi? Me aikinsa? Ok, yana ina yanzu? A no, ba sai an kira shi ba. Thank you.
Suna Nasir Dauna. Nike acting a madadin Jabir wanda kika fi sani da Virus. I want to talk to you.
How do you know I was here?
Tambayar ki bata da muhimmanci tunda dai ga ki gane. Amma kar ki damu, zan baki amsa ko za ki ƙara ilimi. Kin je record house ɗin Jabir, kin fasa kwaɗin mahaɗarsu. Wanda a can kika gano cewar anan hotel ɗin ne. Amma sai kika yi kuskuren yin rubutu akan allon. Maimakon a ce akwai wata 'yar takarda a hannunki da zaki riƙa rubuta abubuwan da kike buƙata. Sannan kuma in ban da ke da abinki, me kai ki yin kwalliya wanda ya kamata a ce kin wuce kin bar wajen? Wanda hakan ya sa kika manta fak na jan bakinki a gurin. Bayan Dauda ya riga ya gaya min cewar a nan hotel ɗin ne a gefen swimming pool a nan ake harka. A nan
Sardauna kace sunanka ko? Gaskiya bana musu, ka yi ƙoƙari gane nan. Sannan bana musu, na yi kuskure yin rubutu a kan allonku. Na yi haka ne don na tabbatar virus ya shiga ba fita. Sannan ban yi tunani yana da wani shege. Shege ina nufi wanda yake aiki da ƙwaƙwalwa.
Wannan ma kuskure ne. Ki sakankance da haka din.
Haka ne, amma kowane mutum yakan yin kuskure.
Ni ba na yi, saboda kuskure baya samun waje a cikin tsare-tsare na.
To ko a yanzu ka yi kuskure. Ka yi kuskure nuna fuskanka da wuri a wurina.
Kowace fuska fuska ta ce. Kika sani ko wannan fuska ita ce fuska ta ƙarshe da za ki gani a cikin rayuwarki?
Kukan yi abubuwa da dama, amma kisa ba ta cikin tsare-tsarenku.
Wannan ma kuskure ne. Ni ina yi. Akwai kyakkyawan zaton ma ni ne zan kashe ki.
Ba damuwa. Yanzu dai me ya kawo ka?
Na zo ne na baki dama ki rayu.
Shekara 23 da na yi a duniya, kana ina na rayu?
Lokacin rayuwarki bata shigo hannuna ba, amma yanzu ta shigo hannuna. Ina mai baki shawara da ki bar garin nan. Idan kika sake maka sake haɗuwa, za ki bar shi ba a jirgi ba, ba kuma a mota ba. Za ki bar shi ne a makara. Ki sani, sau ɗaya nake yin wani. Kada ki wasa da damarki.
Ni a ganina, warning ma kuskure ne. Kawai ka aikata abin da ka yi niyya.
Na gaya miki kuskure baya samun waje a cikin tsare-tsare na.
Idan har kana tunanin virus ya fito daga gidan yari kafin shekaru 20 ɗin nan, to gaskiya kuskure yana cikin tsare-tsarenka.
Ke, Jabir ko kabari ya shiga sai ya fita.
Dama dole in mutum ya shiga kabari sai ya fito, amma kuma sai ranar kiyama ba.
To yaushe ne tashin kiyama? Ina tunanin gobe Juma'a ko? Ko Juma'a ta sama, ko wata kamar haka. Kamar yadda ke ma baki sani ba, haka zalika baki san ranar da Jabir zai fito ba. Ba sai kin canza daki ba, don ba zan sake dawowa ba. Oh, sai dai kuma kin yi kuskure, ba na shan juice.
Na gama da ɗakin nima.
Ya ba kamata ka kira shi. You have to know that delay is dangerous.
Sai yanzu ka buɗe wayar taka?
Ba na son batir ɗin su mutu kafin nan da kwana 3.
Bai zama lallai ka yi kwana ukun ba.
Ya kamata na yi.
Na san dama ka kira shi ne don hakan ta faru. Saboda kana cikin ɗakin duhu ne kaɗai zai iya ba mu damar mu samu mu yi waya da ni da kai yadda ya kamata. Babu komai. Komai na tafiya akan seti. Ba na ji daga nan zuwa gobe zan buƙaci yin wata magana da kai mai mahimmanci.
Very good.
Allah ya sa dai ba wai don zai tana da kyau ko ta iya magana mai daɗi ya sa kake sassauta mata ba.
Kun haɗu ne?
Na ziyarce ta a ɗakin da ta kama a Koguna Hotel.
Good. Yanzu tana ina?
Na bar ta a can.
Kai? Na ce ka ɓoye ta. Ta yaya za ka yi ka bar ta?
Ba barinta ne ba, shuka ta ne, amma gobe zan girbe ta.
Ok. Allah ya kai mu.
Amin. Idan ka samu damar ganin Alhaji Hassan Da'u, me za ka faɗa masa ya gane ka?
Ta ce na ce masa 25 December.
Saboda gaskiya yanzu bayani ba zai yiwu ba a wannan lokacin.
Ƙwarai kuwa.
Ba matsala. Nan da gobe zan gama tattara duk wasu bayanai na, zan sanar da kai gobe insha Allah.
Ok, good. Allah ya kai mu.
Amin ya rabi. Thank you, sir.
Ni aminin Jabir ne wanda ka tsana. Wanda sanadiyar tsanar tashi yasa haka sa shi a ɗakin duhu. Bari in gaji in gaya maka. Jabir baya aikata munanan abubuwa, amma mu da muke tare da shi muna aikatawa. Yanzu misali in tambaye ka, ina amfanin wata rana ɗanka ya tafi makaranta bai dawo ba, ko kuma gobara ta tashi a gidanka, ko kuma a kwanta da kai wata rana ba a tashi da kai ba, ka faɗaɗa masa a ciki ko kuma mu ƙuntata maka a waje.
Yanzu me ya baka tunanin cewar ba zan yi report ɗin duk waɗannan maganganu da ka faɗa min ba?
Idan ka yi rahoton ɗin abin da na faɗa, ya za ka yi da wanda ban faɗa ba? Kuma me report zai min, ni da sai na so ake iya gani na. Amma babu laifi, ka dogara da abin da kake da shi, mu ma za mu dogara da abin da muke da shi. Ka sani dai sau ɗaya nake yin wannan.
Kana dai gaya min zantuttukanka da ka ga dama tun da yanzu ka gabatar min da kanka. Ni ma ina sanar da kai cewa na daɗe da sabawa da barazana irin wannan.
Sabawa da kai da barazana shi yasa kake iya ganin komai ma barazana ne, sai yayin da lokaci ya ƙure maka sai ka gane ba hakan ba ne. Ka yi a hankali. Allah ya raba mana mulkin nan gida biyu. Kai ne da gidan yari, mu ne na mulkin waje.
Salamu alaikum, oga na dawo.
Yawa ya aka yi?
Bayan kun tafi, ya tsaya a wurin ya buga waya. Ya daɗe yana magana sannan ya kashe ya koma ya zauna. Amma fuskansa ya nuna bai damu sosai ba. A gurin suka yi sallar magariba, bayan sun idar ya hau motarsa ya fita. Na bi shi bai zarme ko ina ba sai gidansa.
Good. Ka ci gaba da abin da na saka. To oga. Za ka iya tafiya.
Ya aka yi?
Normal wallahi. Abubuwa suna tafiya daidai a nan waje.
Ina jin ka.
Kairat ba ita bace a gidan Alhaji Hassan Da'u.
Ka bari don Allah.
Allah kuwa, saboda na same su a Kogon Hotel ita da ƙawarta tana yi mata French. Bata iya ba. Bayan kuma Dauda ya gaya min cewa a gidan Alhaji Hassan Da'u a Nijar aka haife ta. Kaga ko bai kamata a ce bata iya French ba.
Wonderful. Bincike na ya nuna cewa ita ce 'yar da ya taho da ita daga Nijar. Ya yi introducing ɗinta a wurin mutanen unguwa a matsayin 'yarsa.
Mai yiwuwa ba ita bace. Kawai dai ta ɗauki sunan Kairat ne tana amfani da shi.
No, ita ce. Na gano yanzu mecece ita a wurinsa.
To mecece?
Budurwarsa ce idan aka shiga cikin gida. Amma idan aka fito waje, tana acting a matsayin 'yarsa.
Gaskiya ne, haka ne.
Tambayar a nan ita ce, ina 'yar tasa ta ainihi?
Wannan dalilin ne yasa na bar Zee ban kashe ta ba. Saboda na san tana bibiyar Kairat. Tana so ta samu ɗansu abubuwan wanda ya kamata a ce mu ma mun sani. Shi yasa na dasa mata mutum ya zame mata inuwa. Yana binta duk inda ta shiga amma ba tare da ta sani ba.
Kaga, kada ka sakankance a kan Zee ba ta sani ba.
Akwai abubuwa da yawa wanda bata sani ba. Saboda haka ne ma yasa har yanzu bata yi mana gagarumar illa ba.
Menene abubuwan da bata sani ba?
Har yanzu bata san wa ka je gani a gidan yari ba. Tana bibiyar Kairat ne don neman sanin haka. Na san za ka canki me yasa bata sani ba.
Kamalu bai gaya mata ba? Alhalin shi ya sani, don har ya sa an canza masa wuri.
Ƙwarai kuwa, saboda zuwan da ta yi gidan yari za ta nemi ta san haka.
Dan ƙari. Haka yana nufin cewa Kamalu da kansa tare da haɗin gwiwan wasu mutane su ma suna harin waɗannan kuɗaɗe.
List ɗin mutanen da ke ƙarƙashin matsanancin tsaro. Bata isa Kamalu ya bata wannan list ɗin ba, sai idan wani babba ya tsaya mata. Misali, kwamishinan ɗan sanda ko kuma wani babba. Shi kuma Kamalu sai ya bata list ɗin, amma kuma ya bata babu sunan Da'u a ciki. Shege Kamalu.
Na same shi a majalisarsu, na yi masa barazana kuma. Bayan na tafi sai informa na ya faɗa min ya kira waya kuma ya daɗe yana waya.
Yana sanar da abokan badakkalar tasa abin da ya faru kenan.
Ƙwarai kuwa, don har sun ɗau mataki. Don ko yanzu haka iyalansu ya kai su room 23 a 17 hotel.
Shege Sardauna. Mikiya mai hangen nesa, rana ko ina da haskenka.
Oga, ya zama da kai ne ya kawo haka.
Yanzu abin da nake so in sani shine ina ainihin 'yar Da'u. Idan har Kairat ta ɓoye ta ne domin ta riga impersonating da sunanta, to kaga 25 December nan da yarinyar nan ta faɗa, ta faɗa ne kawai don ya ankarar da babanta harin take ciki. Wannan ba zai sa mahaifinta ya saki waɗannan diamonds ɗin ba.
Gaskiya ne, wannan dai ka dakata tukuna, ka bari sai mun yi confirming ɗin hakan.
Ina ganin na gama da ɗakin duhu. Well done, Sardauna.
Thank you, sir. Ai idan za mu shekara 1000 muna wannan harkar, babu wanda ya isa ya cin mana. Saboda mun fi su kwakwale.
Shikenan. A je a nemo 'yar Da'u. Ni kuma ka bani da Kamalu.
Okay, bye.
Sunana Jabir. Jabir? Ƙwarai kuwa. Na ji mamaki a muryarka. Kana so ka ce min har na baka mamaki kenan? Domin ka faɗa min cewa da ni da kai za a ga wanda zai ba wani mamaki.
Wai kai kana nufin ka nuna mun cewa wai kai hatsabibi ne ko kuwa?
Kai ɗin banza. Kai waye da zan nuna maka cewa ni shu'umi ne? Na kira ka ne domin in sanar da kai cewa kai sakare ne da har kake tunanin cewa
Room 3 da ke 17 Hotel.
Ya isa ya kare iyalanka daga abokan harƙallata. Kai sakare ne da har kake tunanin abokan harkarka sun fi abokan harkata tabbaci. Ta yaya kake tunanin cewa za ku iya convincing ɗin Da'u har ya faɗa muku inda abubuwan da kuke nema suke, bayan har yanzu ba ku ma san inda 'yarsa take ba? Kana shugaban prison, amma da kai za a haɗa baki a yi wannan badakala. Na gama abin da zan yi a ɗakin duhu. Na baka daga nan zuwa minti 30 ka zo ka fitar da ni. Idan ba haka ba, zan kawar da duk wani abu da yake gabana in saka ka. Awa 24 ya yi min kaɗan in kawar da duk wani abu da yake rayuwarka.
Lallai wannan mutum ba ƙaramin tsinanne ba ne. Ya ma san inda iyalina suke.
Kenny! Kenny!
Allah ya taimake Allah. Me za su ma? Ka gama aikin da na saka ka?
Na gama.
Mu je ka kira mun wada.
Okay, sir.
Na kasa ganewa. Komai ya canja. Tunda wannan bakon ya zo gidan nan, na ga duk kun juya kun zama bayansa, kun zama yaransa. Har ma kun fara mantawa. This is my house. Gidana ne nan. Ku sani duk wani shige da fice da za a yi dole in sani.
Dama ai na gaya ma.
Kai. Wai me yake faruwa ne?
Ni kawai ya sai katifa a wajena ne, amma wa'annan su ne hadimansa.
Kudin katifan ne har 100,000?
Shi ya nemi in sayar masa da ita 100,000, ni kuma na sayar masa kawai.
Ka kure na mun wayo mana. Serious! What is going on? Me yake faruwa?
Idan yana al'amuransa babu wanda zai gane balle ka fahimta, sai dai ce ma kayi kaza kayi kaza har a kai ƙarshen al'amarin ba za ka gane komai ba.
Kai!
Ka yi haƙuri.
Thank you, thank you.
Oga, amma dai ina fatan yanzu babu wata matsala ko?
Ba na barin matsala ta kusance ni.
Taɓi, oga daman ka iya faɗa?
Ai wani lokacin da faɗa ake ɓullewa, wani lokacin da gudu, wani lokacin kuma da magiya. Duk wadda ta kama a ciki, za ka yi mamakin yadda na iya shi.
Ran da ka karci ƙasa kenan, ita ce amsar?
Kwarai kuwa, ita kaɗai ce hanyar ɓullewa a lokacin.
Kai, lokaci ya yi, kushe.
To.
Kuce mana!
Salamu alaikum.
Amma alaikum salamu.
Sannu.
Yawa sannu.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Ni ƙawar Kairat ce, kuma gashi na zo bata nan. Ta ce mini ta fita, amma na shiga na jira ta.
Haka ne, bata nan yanzu nan ta fita.
Kuma na tabbata idan ta fita ba ta dawo da wuri. Sai dai kawai idan ke ce kawai ta dawo da wuri.
Ba matsala. Dama na gaya mata zan shiga ɗakinta in kwanta. Saboda na santa idan ta ce ga ta nan zuwa sai bayan awa 3.
To, bara to a kawo miki abin sha ko?
A'a, ba na son shan komai wallahi. Abu ɗaya yake damuna yanzu shine gajiya. Shi yasa zan shiga ɗakinta in je in kwanta. Ina ma ɗakin yake?
Ku taimaka mun. Ku taimaka mun ban da lafiya. Ku taimaka mun. Ku taimaka mun. Ku taimaka mun ban da lafiya. Ku taimaka mun ban da lafiya. Ku taimaka mun ban da lafiya.
Wace ce?
Ke ɗan wace ce?
Ni baƙuwa ce kuma ƙawar Kairat ce, na zo in jira ta ne, ba ta nan.
Me sunanki?
Sunana Amina.
Amina, zaki iya taimako na?
Ta yaya zan taimake ki?
Kawai ki kira 'yan sanda su zo gidan nan, in ga mu haka kin gama mun komai a rayuwa.
Me yasa zan kira 'yan sanda? Sato ki aka yi?
Kusan haka ne. Ki taimaka mun ki kira 'yan sanda su zo gidan nan.
Kiran 'yan sanda ba matsala ba ce, amma ki bani dalilin me yasa zan kira su. Ko me yasa aka kama ki?
Kairat ta tsare ni ne tana yi min sojin gona. Tana so ta karɓi wasu kuɗin mallakar mahaifina.
Waye mahaifin naki kuma yana ina?
Lokaci yana ƙurewa, Amina, ki taimake ni.
Ki amsa min tambayoyin nan guda biyu, su ne ƙarshe. Kuma ki amsa min da gaskiya.
Sunansa Alhaji Hassan Da'u, yana gidan yari na Kurmawa a tsare. Dalilin tsare shi dogon labari ne, kar ki tambaye ni yanzu.
Na fahimci komai kuma zan taimake ki. Kin ji?
Ina ji.
Suna Nazi ba Amina ba. Na zo gidan nan don na binciki Kairat dangane da kuɗaɗen nan da take so ta karɓa. Ni ina aiki tare da 'yan sanda. Ki kwantar da hankalinki kamar ba mu yi wannan maganan ba. Zan zo in taho da 'yan sanda.
To ki yi sauri don Allah.
Kar ki damu. Zan dawo yanzu yanzu nan.
Welcome to my house, Zee. Za ki ƙaraso ko in sa ƙato ya ƙaraso da ke?
Ke ce kike sha'awar raƙiyar kattai, amma ni duk inda zan je ni kaɗai ce nake tafiya.
Banda yau. Yau ga ki ga ƙattai, ga ƙartai ga ki. Don na musu alƙawarin ki.
Alƙawarin me kuma?
Dama na gaya musu, wanda ya fara kama ki shi zai fara rafin ɗinki kafin sauran su biyo baya.
Ai babu wanda ya isa ya rafin ɗin Zee. Ki daina alƙawarin da ba za ki iya cikawa ba.
Ban taɓa yin alƙawari ban cika ba. Manyan alƙawarka ma ina yi ina cikawa. Barantana wannan ɗan ƙaramin alƙawari. Me ya kawo ki gidana?
Ya kamata ki san cewa kina da tarin laifuffuka a kanki. Kidnapping, impersonation,
Da harin stealing.
Wannan ya isa nuna miki cewa ni babban yarinya ce.
Kowace mace babban yarinya ce a lokacin da ta fara mafarkin samun 1.5 billion.
Waye kai? Me ka zo a gidan nan?
Suna na Sardauna.
Ya za in san kai ne?
Ba a azumin nafila a Ramadan. Na miki wannan akan si, amma ya kai na ganta a gidanki?
Satan jiki ta shigo.
Akan iya sata jiki a shigo gidanki? Sakacin nan ya isa haka.
Zi daban ne.
Bar gidan nan.
Ta bar gidan nan kuma?
Eh, haka na ce. Get out, wahalalliya.
Ta daɗe a gidan nan. Ta ɗan yi zagaye, ina ga maybe ta samu wani sirri a kanmu.
Kuma mai ta samu ta makara dan ba zai mata amfani ba. Mun riga mun wuce wajen. Let her go, I said.
Ba zai yiwu ba. Don na riga na wa yara na alƙawarinta. Sai an wuce gurin. Kana nufin ya gana da shi? Yanzu ji kayi shiru. Oh. Hadiza, kan ba mu guri. Kuma ku jira mu a waje. Ita kuma wannan.
No, no, no. She's the family. Ya gana da shi. Yana da saƙo mai muhimmanci zuwa gare ki. Ya gano ke ba yarsa ba ce. Ke budurwarsa ce. Saboda haka ya ce in faɗa miki uku za a kasa kuɗin. Shi ɗaya, ke ɗaya, ‘yar dawo ɗaya. Ina take?
Ba haka muka shirya plan ɗinmu ba. Don haka batun Ummi ba abin da ya shafe shi ba ne.
Plan ɗin da Jabir ya tsara shi ne plan. Duk wanda ba nashi ba, shirme ne. Ina so na ga Ummi, shi ma yana so ya ganta.
Me kake nufi yana so ya ganta?
Ina nufin zan tafi da ita ne.
Me yasa kake tunanin zan baka Ummi kawai ka tafi da ita? Idan kuka zagaye kuka yi wani abun fa?
Kina nufin ana kina kika san?
Eh mana, it's possible.
Ba ki san Jabir ba. Idan har ya yi nufin ba zai yi komai ba, to zai gaya min ba zai yi komai ba, kuma zai ce in gaya miki. Sannan kuma na baki zaɓi guda biyu. Ki ba da yarinyar, ki rayu. Idan da haka ya faɗa min, ba za ki ga na zo gidan nan ni kaɗai ba. Zan zo da kimanin mutum 50. Sannan idan ya ga dama, zai iya rabuwa da ke da Ummin gabaki ɗaya. Har a tashi ƙiyama ba za ki gan shi ba. Sai dai shi duk abin da ya ce zai yi, to zai yi. Baya munafuntar abokan harkar shi saboda gaba. Ina so na ga Ummi.
Gaskiya hankali na bai kwanta da hakan ba.
Kairat.
Na'am.
Kar ki asara komai. Tun da ya ce na san ganin Ummi, to dole sai ya ganta. Waɗannan da kike ganin bodyguard ɗinki ne zai iya sawa su kai masa ke da Ummin gabaki ɗaya. Sannan idan ya ga dama zai iya sa su cikinsu ba wanda ba zai iya tattaka kanki akan naira miliyan 2 2 ba. Saboda ba ke kika haife su ba, don kuɗin ki suke gadin ki. Jabir ke da kuɗi, ke baki da komai. Saboda haka ki yarda da ni, ba za ki rasa kasonki ba. Naira biliyan 1 ta ishi yarinyar, ke ma ta ishe ki. Kowa ya je kama harkar gaban shi. Ina so na ga Ummi.
Mu je ɗaki ka ganta.
Ban gane ba. Ya na ji ka juya harshe kana mata magana da wani yare. Kai mata da yaren da zan gane.
Ina so ne confirming ɗinta ne. Da haka ne confirming ɗinki a lokacin da na same ku a Koguna Hotel.
Me yasa Kamalu bai bani sunan Da'u ba a cikin list ɗin nan ba? Yana da wata ɓoyayyiyar ajanda kenan? Nawa ne kuɗaɗen nan ne da kowa yake so ya kai gare su? Kai duniya, kowa dai ba shi da gaskiya? Ni kaɗai ce mai gaskiya. Don wannan Allah zai taimake ni.
Ciki. Abba Musa ya kawo sako. Da yana lambar katin da za ka buga. Cell 11 kenan.
Ku faɗi ba saja, ku faɗi ba saja, ku faɗi ba saja, ku faɗi ba saja. Na yi katangar ƙarfe na zama gumbar dutse, kaya take sasar ba saja. Na gama dubin ƙarfe makiya zan tsefe, masu yin soyayyar ba saja. Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasar ba saja. Mun ga madubin ƙarfe makiya zai tsefe, masu yin soyayyar ba saja.
Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasar ba sa ja. Mun ga madubin ƙarfe, makiya zai tsefe, masu yin soyayyar ba sa ja.
Ki kula ni na kula ki, ki yaba ni na yaba ki, kusanto mana har zuci nufi na na riƙe ki. Ta ƙauna ta zubin gara a ce an mini baki, yarda da madauki na san ki da kirki.
Idan na yi bakunta kai ne za ka yi masauki, ido ne ya haɗa yanzu sadaki ne madauki. Da zarar an ce kai mini sai na riƙe baki, nuna mini hanya na bi mai ba sa aja.
Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasar ba sa ja. Mun ga madubin ƙarfe makiya zai tsefe, masu yin soyayyar ba sa ja. Ga zuma ya fi maɗi dole na tanɗa na santi, idan za a kasa za a ga faifai ko faranti. Salon yan magana wai cika baki ne kwaranti, ki karɓa ki santi, soyayya garanti.
Fara farfar nai da idanu kai santi, hasken ka na kyau ne na san babu akanti. Ga mai ka da samari a gona ko a titi, yau kafi matakin tsauni ba a saji. Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasar